Dole ne. Assalamu alaikum. Wasu za su kira ka su ce, "Malam, na yi magani, ba irin maganin da ban yi ba. In dai game da maganar sanyi ne, na yi, na sha, na kashe kuɗi sama da 500,000, wani ya ce 300,000, na yi, na yi, bai yi ba." To dama ya za a yi? Shi kuma yana da sharaɗi, yana da ƙa'idoji. Kuma in aka ce ba za a bi wannan ƙa'idojin da sharaɗin ba, dole a yi ta fama, a yi ta cika asibiti da marasa lafiya, a yi ta cika gurin masu ba da magani, a yi ta fama. Mutum ɗayan ka je ɗakin shi yadda ka san ɗan bori, ƙulli can, jarka can, ƙwayoyi can. To sababin da yake kawo matsalar kun ƙi bari. Kullum mutum zai ba da magani, in dai karatun maganin yayi, ba inna wajar na ba ana ba, to sai ya gaya muku sabubban da suke kawo cututtuka. Su ne matakin farko da ake daƙilewa kafin a samu abin da ake so. To kun ƙi barin sababin, dole kullum ciwo ya dingi ƙaruwa. Ya ce maka na sha, ai ta zagin masu magani, maganin shi bai yi, ƙarya ne kaza. Wallahi ba haka ba ne, sababin ne ba kwa bi. Sanyin ƙashi mai riƙe jijiyoyi, sanyin ƙashi mai riƙe gaɓoɓi, sanyin ƙashi mai kumbura ƙafa, sanyin ƙashi mai kama wato gwiwa, sanyin ƙashi wanda yake kama ƙugu, tashi da ƙyar, durƙusawa da ƙyar, ɗagowa da ƙyar, wani ma sallah a zaune zai yi. Kayi sha AC, AC gida, AC mota, AC office, AC ko ina AC. Wannan yana shiga cikin ƙofofin gashinka, yana shiga cikin jikinka har ya wuce fatar ka, ya ce ya shiga ɓargonka, dole ka samu matsala. Kai Allah yi ka ba za ka iya shan ruwa ba sai ruwan sanyi, ruwa mai ƙanƙara, ruwa mai kwalba mai gilas wanda sai an ɗauko shi a cikin firij. Ya za ka samu sauƙi ya ilahi? To dole ne sai kun kiyaye, Allah ya kiyaye ku. Amma idan har ba za a bar sababi ba, to za a ta samun matsala. Shi sanyin ƙashi in ya riga ya kama ka, jijiyoyinka suna rirriƙewa. Idan suka rirriƙe ko babu ya da za a yi su saki, in dai har baka ci gaba da daina abubuwan da suke sa suke kamewa ba. Wannan maganin da zan baku na sanyin ƙashi ba sha ake ba, ba wanka ake ba, ba hayaƙi ake ba, shafawa ake yi. Yanzu yanzu nan da nake magana nan, ina gama bidiyon nan, maza ka garzaya kasuwa, ko ki garzaya kasuwa, ko ki aika ki je wajen masu sai da magunguna 'ya'yan itatuwa, ko irin masu Islamic chemist. Wasu daga cikinsu suna sai da 'ya'yan zogale. 'Ya'yan zogale wasu an ɓare su an zuba su a leda, siye kawai zaki. In kuma a ƙauye kake, karkara, ka ebo da kanka. Wannan shi 'ya'yan zogalen su ake ɓaɓɓarewa. Bacin an ɓare su, sai a dake su su zama gari. Bacin an dake su sun zama gari, sai a ɗibi ƙaramin cokali. Bacin an ɗibi ƙaramin cokali, sai a samu coconut oil, man kwakwa, ko babba ko ƙarami, amma adadin da ake so ka zuba shine cokali 3 babba a cikin garin wato 'ya'yan zogale, ƙaramin cokali. Bacin ka zuba, sai ka ɗebo manja, manja cokali 1 babba, sai ka haɗa manja wanda ake girki da shi wanda kuka sani, sai ka kwaɓa wannan gari. To wannan shine za ka riƙa shafawa a duk gaɓoɓinka da suke riƙewa, ko gwiwa ko ƙugu ko tafin ƙafa in yana ɗaukar zafi. Ku jaraba wannan. In kun jaraba wannan, za ku yi mana addu'a. Amma da sharaɗi shine ya zamanto ka kiyaye sabubban da muka fara magana tun a farko. Allah ka warkar da mu, Allah ka ba mu ikon kiyaye lafiyar mu.